Masauraro, barkamu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Donald Trump ya yi watsi da matakin da wani alkali a New York ya ɗauka na yanke masa hukunci kwanaki 10 kafin a rantsar da shi. Sojoji da dama daga Guatemala da El Salvador su isa Haiti domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A ƙarshen makon nan ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai isa birnin Seoul na ƙasar Koriya ta Kudu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musunta wani labari da ake ta yadawa da ke nuna hoton wani mutum sanye da kayan 'yan sanda wanda ake cewa wani babban jami'i ne da aka cika hannu da shi yayin da yake kaiwa 'yan bindiga makamai.
Labari wasu miyagu ne waɗanda su ba sa son zaman lafiya a koda wane lokaci. Su tunaninsu ta yaya za su yi su ga cewa tunda mu yaƙi muke da su, to su ma za su iya amfani da ta kowane irin ɓangare domin su ga cewa sun yaƙe mu.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran ƙarar rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Donald Trump ya yi watsi da matakin da wani alkali a New York ya ɗauka na yanke masa hukunci ranar 10 ga watan Janairu a shari'ar da aka yi masa ta biyan kuɗin toshiyar baki. A watan Mayu ne dai aka sa Mr. Trump da laifi a tuhume-tuhume 34 da aka yi masa.
Judge Merchan refused to overturn the jury's verdict.
Wakiliyar BBC ta ce mai shari'a Merchan ya ƙi soke hukuncin da kotun ta yanke kuma ya ƙi amincewa da buƙatar yin watsi da ƙarar, yana mai cewa zababben shugaban ƙasa ba shi da kariya daga fuskantar hukunci. A ƙarshen makon nan ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai isa birnin Seoul na ƙasar Koriya ta Kudu a daidai lokacin da rikicin siyasa ya jefa ƙasar cikin rudani bayan da aka shafe tsawon lokaci ana zaman lafiya. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka dai ta ce Mr. Blinken zai gana da manyan jami'an Koriya ta Kudu, zai kuma je Japan da Faransa. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Koriya ta Kudu sun yi ƙoƙarin cafke shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan ya yi rashin nasarar kafa dokar soji a ƙasar. Mr. Yoon dai, wanda aka riga aka tsige shi daga kan kujerarsa, yana cikin harabar fadar shugaban ƙasa inda jami'an tsaro suka hana a kama shi. Ƙungiyar iyalan Isra'ilan da aka garkuwa da su a Gaza sun yi maraba da matakin da Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ɗauka na komawa kan teburin tattaunawa na tsagaita wuta da Hamas a Doha. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa ɗimbin mutanen da aka yi garkuwa da su a ramukan ƙarƙashin ƙasa na Hamas ba su da lokacin da za a yi jinkiri wajen cimma matsaya.
Hamas has said discussions will focus on a complete end.
Wakilin BBC ya ce Hamas ta ce tattaunawar da za ta mai da hankali ne kan kawo ƙarshen rikicin da kuma yarjejeniyar janyewar dakarun Isra'ila daga Gaza baki ɗaya. Ya zuwa yanzu dai Isra'ila ta yi watsi da duk wata yarjejeniya da ba za ta tabbatar da kawo ƙarshen rikicin na dindindin, amma dai sai ta cimma manufanta na yaƙi. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata tsohuwar kansila a Brazil ta mayar da wasu kayayyakin banɗaki da ta cire daga ofishinta bayan ta sha kaye a takarantar sake komawa kan kujera. Yanzu ta yanke shawarar da za ta ba da kayan ga majalisar birnin Sao Paulo.
A decision was announced after videos and pictures of the items being
Wakilin BBC ya ce an sanar da matakin nata ne dai bayan da bidiyo da hotuna na lokacin da ake tattara kayan daga ofishinta suka karaɗe shafukan intanet. An samu rahotannin satar kaya a ofishin sabbin magadan gari da wakilan sassa daban-daban na Brazil waɗanda suka karɓi mulki a cikin makon da ya gabata. A bakin wasan ƙwallon kwando, ƙungiyar Miami Heat ta dakatar da ɗan wasanta Jimmy Butler na tsawon wasanni 7, kuma ta ce tana da niyyar sayar da shi. Ƙungiyar dai ta ce ta dakatar da shi ne bisa laifin nuna wasu ɗabi'u da suka saɓa wa dokokinta a cikin makonnin da suka gabata. Kwana ɗaya kafin a dakatar da shi, Butler, wanda ya taimaka wa Heat ta kai wasan ƙarshe na gasar NBA har sau biyu, ya bayyana cewa baya ganin zai iya farin cikin ci gaba da wasa a Miami. Butler, wanda aka fi sani da Buckets, zai yi asarar fiye da dala 300,000 a kowane wasa yayin da aka dakatar da shi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Sojoji da dama daga Guatemala da El Salvador sun isa Haiti domin tabbatar da tsaro da kuma yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haiti dai ta fuskanci karuwar tashin hankali a 'yan watannin nan, duk kuwa da cewa an jibge tawagar dakarun ƙasa da ƙasa da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Ga rahoton Imam Saleh.
Firaministan ƙasar ta Haiti, Alice Dida, da jakadan Amurka a ƙasar Dennis Hankins ne suka karɓi sojojin Guatemalan 75 da guda takwas daga El Salvador. Sojojin za su shiga cikin tawagar da Kenya ke jagoranta wadda ta aike da 'yan sanda kusan 400 a bara, ƙasa da 1,000 da ta yi alkawari tun da farko. Tun bayan da aka tura tawagar ƙasashen duniya daban-daban don kawar da rikicin ƙasar ne dai, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa ƙungiyoyin 'yan daba sun ƙarfafa ikonsu da wuraren da suke riƙe da su zuwa kashi 85 cikin 100 na babban birnin ƙasar Port-au-Prince. An samu ƙaruwar tashe-tashen hankula a faɗin ƙasar baki ɗaya, wanda ya haɗa da satar kayan aiki a asibitoci, a yayin da a farkon watan Disamban bara, wani shugaban ƙungiyar 'yan daba ya ba da umarnin kisan mutane kusan 200 da ake zargi da ayyukan maita.
To an gaida Imam Saleh. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta musunta wani labari da ake ta yadawa a kafofin sada zumunta da ke nuna hoton wasu mutane da ake zargi masu aikata miyagun laifuka ne tare da wani mutum sanye da kakin 'yan sanda, wanda ake cewa wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne da aka cafke yayin da yake kaiwa 'yan bindiga makamai. Ana da danganta aukuwar lamarin ne da reshen rundunar na jihar Kaduna, wanda DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ya bayyana a matsayin zancen kanzon kurege. Ga dai ƙarin bayani da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wannan labari ne na ƙanzon kurege. Wannan abu bai taɓa faruwa ba a jihar Kaduna, kuma babu wani ɗan sandanmu wanda aka kama mai matakin kwamishinan 'yan sanda ko mataimakin kwamishinan 'yan sanda ko wani babba ko wani wanda za a ce wai yau gashi an kama shi jami'in ɗan sanda yana ma su ɓarayin dajin nan supplying makamai.
To amma ina wannan labari ya samo asali?
Eh, wannan labari ya samo asali ne a jihar Akwa Ibom a shekara ta 2019, inda aka kama wani mutumi Mr. Kingsley Udoyin a wannan yanki na Akwa Ibom, yana gabatar da kanshi a matsayin shi na mataimakin kwamishinan 'yan sanda. So mu a wannan lokaci na 2019 sai aka yi faredin ɗin shi tare da 'yan uwan shi wanda aka kama, wanda a gidan shi da aka je sacin an samu uniform na 'yan sanda, an samu bindiga ƙira pistol da wasu harsashe a gidan shi, wanda tun wannan lokaci aka yi faredin nashi da uniform ɗin nan da aka same shi da su tun daga wannan shekara ta 2019. Kaga muna magana kusan akalla shekara 5 kenan zuwa da wani abu, kuma aka gurfanar da shi a gaban kotu, wanda a yanzu haka mutum magana da nake maka mutumin yana sabin hukunci a gidan yari.
To amma ya aka yi wannan labari ke ta waɗari?
Eh, wannan labari wasu miyagu ne waɗanda su ba sa son zaman lafiya a koda wane lokaci, su tunaninsu ta yaya za su yi su ga cewa tunda mu yaƙi muke da su, to su ma za su iya amfani da ta kowane irin ɓangare, ya Allah social media ko wani abin ga, domin su ga cewa sun yaƙe mu. Amma wannan wani abu ne wanda yake bai taɓa faruwa ba, bai faru ba, kuma babu shi.
To shi asali ɗan sanda ne ko sojan gona na wannan matsayi?
Ba ɗan sanda ba ne ba. Ba ɗan sanda ba ne, fake assistant commissioner of police ne aka kama. Yana faredin ɗin kanshi a matsayin shi na ɗan sanda.
To amma wannan bayani ne na fatar baki, ta ya za a tabbatar da abin da kake faɗi hakan ne?
Na ji daɗin wannan tambaya. Mutane suna iya zuwa su googling, tun da kowa yanzu yana da wayar ta hannu, yana da network wanda zai iya dubawa. Kawai mutane suna iya rubuta "fake assistant commissioner of police arrested in Akwa Ibom 2019". Za su gani, za su ga hotunan, za su ga hotunan yan uwan shi wanda aka kama shi, za su ga hotunan da yan jaridu ma ke kafa mishi abin da suke wannan, kuma za su ga ainihin labarin da yake faruwa, za su ga jaridu na ainihi na gaskiya da gidajen rediyo na gaskiya da suka ɗauki wannan labari tun daga wannan shekara. Abu ne wanda bai goguwa, abu ne wanda bai sharuwa, abu ne wanda yake gashi na a faifai, mutane suna iya zuwa su duba su tabbatar. Yanzu haka su waɗanda suke waɗannan abubuwa, Allah ya ba mu nasara, muna nan mun binciko su, kuma Allah ya sa mun gano ko su wane ne da sauransu, wanda in Allah ya yarda nan da ba da daɗewa ba za mu kamo su, za kuma mu gurfanar da su a gaban kuliya. Kuma muna jan hankalin al'umma, duk wanda muka kama yana yaɗa wannan labari ko yana sa shi a matsayin shi bai bincika ba ko wani abin ga, tabbas kamar yadda doka ta tanada na yaɗa abin da yake ba shi ba ne ba, tabbas za mu gurfanar da shi a gaban kotu shi ma.
DSP Mansur Hassan kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna.
To yau dai muna kan batun tsaro a Najeriya, inda ake ta ƙara samun bayanai game da harin da 'yan ƙungiyar nan Talakurawa suka kai garin Natsi ne da ke yankin ƙaramar hukumar Argungu ta jihar Kebbi a shekaran jiya Alhamis da daddare, inda suka kashe 'yan sanda biyu suka kuma kore shanu fiye da 500. Sai dai an samu nasarar murƙushe maharan a sakamakon wani ƙoƙarin haɗin gwiwar gwamnatin jihar da kuma jami'an tsaro. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Honorable Aliyu Gulma, shugaban ƙaramar hukumar ta Argungu, a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Alhamdulillahi, an samu ci gaba ƙwarai da gaske bisa ga wannan ibtila'in da Allah ya jarabce mu da shi a Argungu Local Government, wanda garin da ake ce Manatsi ne a cikin Argungu Local Government, tsakanin shi da Argungu bai wuce kilomita 4 zuwa 5 ba. Lakurawa sun shigo suka kashe mana 'yan sanda guda biyu, suka buɗe gidan shanun wani mutumin, suka ɗibi shanu guda 150. Akwai Fulani kusa ga wurin, suka je ruga-ruga suka ɗibi sa 400 da ƙwara huɗu. Shanu 400 da ƙwara huɗu suka zama shanu dai 554, sannan suka ɗibi tumaki ƙwara 40.
To wane mataki kuka ɗauka dangane da aukuwar wannan lamari?
Tun da suka ɗiba dai misalin ƙarfe 10 na dare muka kira mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, shi ma kan shi bai warganta ba lokacin da muka kira shi, lokacin ya ɗauki waya, lokacin kuma aka nemi mutane kai tsaye, ya yi magana da jami'an tsaro, aka yi magana da sojoji, suka zo aka haɗa kai aka bi wa'annan mutane wannan lokacin. To kuma da shike al'amarin Allah an riga an bi su kuma an tahi, kuma Allah ya ba da sa'a an samu waɗannan mutanen mahi yawan su jirgi ya zo ta sama ya yi musu ɓanna ƙwarai da gaske, kuma an samu nasara ƙwarai da gaske.
To yanzu wani hali ake ciki?
To yanzu halin da ake ciki gaskiya hankali dai ya ɗan fara kwanci kaɗan, saboda tsakani da Allah mun ga alamun nasara sosai.
Ya batun dabbobi da aka sace?
Yanzu haka dabbobin ma suna nan suna ƙoƙarin dawowa ga hanya, saboda waɗannan mutanen an kore su, wasu ma an kashe su ake cewa da an kakkashe su sosai. To da yake gaskiya ina ganin har da dabbobin wasu sun samu mutuwa, amma dai suna nan sun watsu daji, dabbobin ma wasu suna nan suna dawowa ga hanya.
To an samu kama wasu daga cikin waɗannan 'yan ƙungiya ta Lakurawa?
Ito gaskiya a hannu ba a kama su ba gaskiya, saboda jirgi ne ta sama ne, sojojin sama ne suka yi wannan lugudan wutar da su.
To baya ga wannan akwai wasu matakai da ake bi don ganin cewar an ci ƙarfin wannan matsala ta waɗannan mutane?
To alhamdulillahi, dama gaskiya mai girma gwamna duk abin da ya shahi tsaro shi bai wasa. Ya yi ƙoƙari, yanzu haka magana gada aka yi an tura jami'an tsaro ƙwarai da gaske ta wajen nan, kuma dukkanin mutanen da suke cikin karkara da ƙauyuka dukkaninsu an zauna da mutane an ja hankalinsu cewa idan sun ga waɗannan baƙin mutane sun taso to su yi ƙoƙari kafin su aibata ma mutane to su haɗu inda suke don ai ƙoƙari a samu ƙwaƙƙwaran bayani yadda za a yi a samu nasara don a kawar da wannan abu.
Honorable Aliyu Gulma kenan, shugaban karamar hukumar Argungu ta jihar Kebbi a Najeriya. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewar Donald Trump ya yi watsi da batun hukuncin da za a yanke masa a birnin New York nan da 'yan kwanaki masu zuwa. To yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar kullum, Habiba Adam ke gabatarwa. A wannan makon za mu duba batun kare marasa lafiya daga cutarwa. To shirin na yau zai fara ne da hirar da na yi da wata mai suna Mai Jidda da ke zaune a arewacin Najeriya da ta dandalin sada zumunta na WhatsApp ta shaida mini cewa.
Na rasa ƙanwata shekara ɗaya da ta wuce wurin haihuwa.
To ku za ki yi min bayani kan yadda lamarin ya faru?
To abin da dai ya faru, lokacin za ta haihu sai ta je wurin shi likitan tana so ya yi mata tiyatan haihuwa. Tana da placenta previa type 2B. Sai ya ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba sai dai a yi mata tiyata.
So da aka je wurin yin tiyata, aka shiga da ita theatre room ɗin, aka yi aka gama abin da ake yi, likitan da nurses ɗin shi sai suka zo suka ce da Allah kowa ya fita daga ɗakin da za a kawo ta. Suka kora kowa a koma reception aka zauna. Ƙofar reception ɗin ma sai suka rufe ta, ba su batta buɗe ba saboda za a hango su ta wurin fiddo ta. To ashe ba su da stretcher, irin gadon nan wanda ake turo mutane idan an masu tiyata saboda ba a son su zauna ko kuma su tashi dai. Sai sun samu at least awa 6. To shine sai sun rufe wurin. Ashe sai suka turo ta kan irin kujerar nan ta zama ta turowa. So sai ɗaya daga cikin 'yan uwana sai ta je, ita kuma bata san an koro kowa ba, sai ta je sai ta murɗe ƙofan ta buɗe, tana buɗewa sai suka ga an turo ta kan wheelchair.
Watan ita wacce aka yi wa tiyatan kenan.
Shiga da ita ɗaki. Eh, aka turo akan kujera.
Ce aka ɗora ta akan kujerar keken marasa lafiya na asibiti?
Eh, marasa lafiya, eh shi. Sai aka taga an turo ta. So da ta zo sai ta fara tunanin a'a, ya aka yi aka turo ta kan amma mutum CS, an ce mutum bai zama sai after awa 6. Ba a so mutum ya zauna, su kuma ya aka yi suka yi mata haka? Sai aka yi sauri.